Ina taya duk wani pioneer farin cikin kasancewarsa a wannan bidiyon, musamman waɗanda suke da matsalar verify na lambar waya a Pi Network, wanda sun yi abu ya ci tura ya gagara. To ina mai muku albishir da cewa kun zo inda za a share muku hawaye da yarda Allah. Wanda ba zan cika baki ba, amma yana da tabbaci mai girma game da duk wanda ya kalli bidiyon nan kuma ya nutsu ya fahimce shi, to matsalarsa ta kau insha Allah. Kamar yadda muka yi wa shirin take da tseratar da Pi Coins. Wannan bidiyon shine karo na uku. Sannan ina mai shawartar sabon shigowa wannan channel, Ginusman TV, ya kalli bidiyo na ɗaya, ma'ana episode 1 wanda ya gabata ɗan kwanaki kalilan da suka wuce. Sannan idan kai sabon shigowa ne again, ka danna, ka daure ka danna mana rubutun kalmar subscribe da ke kasan bidiyon nan. Ina fatan duk 'yan uwana wanda suke ci nasarar gyaran verify ɗinsu na lambar waya, to ka daure ka fahimtar da 'yan uwanka wanda suke da matsala irin taka. Idan kuma fahimtar da su da baki zai zama ƙalubale a gare ka, to ka duba kasan description ko kuma comment section na kasan bidiyon nan, ka duba, zaka ɗauki link ɗin sai ka tura musu domin su ma su ɓata daga matsalar verify na lambar waya. A ƙarshe nake cewa idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku fahimtar da mu hakan ta hanyar danna like. Matsalolin da ake fuskanta na ƙin yin verify na lambar waya a Pi Network ya ta'allaku da abubuwa guda uku. Za mu zayyana matsalolin tare da zayyana maganin magance su. Wanda a ƙarshe za mu faɗi mafita guda ɗaya, wanda idan duk ka bi waɗannan matakai ko kuma ka jarraba wani abu da muka lissafa matsalolin da kuma solution ɗinsu, ka ga baka ci nasara ba, to sai ka bi wannan mafita, wanda ina ma da yaƙini in Allah ya yarda zai wahala a cikin abubuwan da muka lissafo a ce ba shi bane ɗaya daga cikin matsalar ka na ƙin yin verify na lambar waya ba. Abu na farko da yake haifar da matsalar verify na lambar waya shine na farko pioneer, ma'ana pioneer karan kansa. A karan farko pioneer yakan haifar da kansa matsala yayin rijista. Abin da nake nufi a nan shine akwai waɗanda a farkon fara Pi Network ɗinsu akwai ƙarancin masaniya game da shi karan kansa Pi Network ɗin da kuma yadda rijista ta yake kasancewa, musamman wajen sign up. Ba sa rubuta abin da ake buƙata daidai yayin rijista, kamar wajen cike lambar waya da kuma sanya country code. Dole sai ka sanya country code daidai da wadda aka rijista layin da shi. So da dama akwai waɗanda ma suke zuwa su verifying kwata-kwata ma ba akan asalin lambar wayar da suka yi rijistar Pi Network ɗin suke ƙoƙarin yin verifying ba. Maybe sun manta a wani layi suka yi rijistar Pi Network ɗinsu. To sai su ta ƙoƙarin, misalin kana da MTN da Airtel a wayarka, to sai kai ta ƙoƙarin zuwa kana verifying ɗin akan MTN ɗinka. Ka manta cewa fa akan Airtel kai. Ya za mu gane mun sa country code daidai? Sannan kuma ya za mu gane lambobin wayar da muka sa daidai suke? Sannan kuma ya za mu gane a wace lambar wayar muka ciki? Yanzu zan nuna mana yadda za mu fahimci haka. Farko za ka clicking a inda aka sa verifying na gaban phone number kenan. Idan kai clicking zai buɗe maka. Yauwa, in muka lura sosai a nan wanda akwai inda aka sa manual instruction, sai kai clicking ka shiga manual instruction. Kana shiga zaka ga asalin lambar wayarka a nan ƙasa kamar yadda kuka ga wannan. Abin da nake nufi a taƙaice shine kawai ka duba ka ga shi lambar wayar da ka gani a nan wajen, in ka shiga ta Pi Network ɗinka, ka shiga kamar yadda muka nuna, daidai take da asalin lambar wayarka. Country code ɗin da yake jikin lambar wayarka, wannan kenan +234, daidai yake da wanda yake jikin, ai mun san country code ɗinmu na Nigeria is +234. Idan kuma a wata ƙasa kake, sai ka duba wani country code ne da kai. In ka ga daidai ka sa a nan, to wajen rijista ba kai kuskure ba, ba kai kirimɓa ba. A nan kenan zan cewa bamu da matsala ta wajen cike lambar waya yayin rijista. Sai abu na biyu, SIM card, ma'ana layin wayar ka. Ana samun matsalar kin yin verify na lambar waya a Pi Network ɗinka idan matsalolin sun ta'allaku da layin wayarka. Sannan su ma matsalolin suna da alaƙa da abu guda biyu. Na farko, ko dai kuɗin da yake kan layinka ba zai isa su Pi Network su caje ka da abin da suke caza ba yayin verify, wanda a MTN suna cazar, in ban manta ba, ₦55 ko ₦60. To a mafi shawara idan ka zo verify ɗin shine ka bar kamar ₦100 yayin verify ɗinka. Shi kuma Airtel suna cazar kamar ₦20, 25 zuwa 30. Wanda kuma a mafi shawara kuɗin da yake kan Airtel ɗinka in ka zo verify ya zama na ya haura ₦50 don gudun matsala. Sai abu na biyu wanda yake da alaka da matsalar layin shine center number, ko na ce SMSC, ma'ana short message service center. Yanzu zan nuna mana yadda zamu yi updating na center number ɗinmu. Yauwa, in ya buɗe maka sai ka zaɓi a wani layi ne, phone information 1 ko ma'ana SIM 1 ko SIM 2. A wani layi ne kake so ka update na center number ɗinka, sai ka clicking, sai ka zaɓi wanne ne daga ciki. In muka yi clicking misali, in kai scrolling sai ka zaɓi inda aka sanya SMSCE, gashi nan, ma'ana short message service center. To a nan box ɗin zaka sanya center number na network ɗin layinka. In Airtel ne sai ka sa, in MTN ne sai ka sa, in Glo ne sai ka sa. Mun aje duk jerin wannan lambobin a kowane layi da center number ɗinsa, mun ajiye a ƙasan description ɗin bidiyon nan. In kana buƙata zaka iya duba ka ɗauka. In kuma kana so ma zaka iya searching ɗin shi a internet zaka samu. Yanzu bari mu gwada da na Airtel plus sa center number na layin ka. Wannan mun gwada sa na Airtel ne, sai ka danna update. Kana clicking Kana clicking akan update ɗin nan, shikenan ka yi updating na center number ɗinka. Yanzu baka da matsala na center number. Sai abu na uku kuma na ƙarshe wanda yake da alaƙa da yake haddasa rashin ƙin verify na lambar waya shine ya ta'allaka da manhajar application na message ko kuma wayar ita kanta. Ma'ana, manhajar application da nake nufi shine wannan application guda biyu su ne manhajar da muke amfani da su yayin tura wannan sako. To wataƙila zai iya zama matsalar daga ɓangaren su take. Ana samun matsalar daga gare su, musamman lokacin da misali ka tafi wasu lokutan idan Payoneer ya taho daga Pi Network account ɗinsa, maimakon lambar da za ka tura wa wannan code ɗin guda huɗu ka ganta daidai, sai ka ga ƙarin slash guda biyu. To mafita anan shine, bari mu je ka ga yadda abin yake kasancewa. Yau bari mu tafi kamar zamu verify na lambar, ku ga inda ake samun wannan matsala, wanda ita matsalar ba fa a kowane Payoneer take zama matsala ba, a'a, wani ko da ƙarin slash ɗin idan ya tafi verify yana yi, amma wannan slash ɗin yana haddasa wasu nasu verify ɗin baya yi. Misali, muka tafi verify. Yauwa, kun ga abin da nake nufi. Ku lura sosai, a farkon lambar nan kafin +16 akwai slash guda biyu. Wannan slash ɗin idan har baka goge su ba, zai iya haddasawa layin kai ƙi verify, saboda dama ai ba wai hadda slash ɗin ka zo tura ba, no, iya lambar ka zo zaka tura, to sai ƙarin slash ya zo a farko. To abin da zaka yi kawai shine ka goge wannan slash ɗin guda biyu. Yauwa, ana samun matsala ta ɓangaren option na layin da zaka tura. Kaga wajen inda suka sa inda aka sa question mark ɗin nan a gaban lambar nan 3666, in ka lura ai ga question mark. To ana buƙatar ka sanya a wani layi kake so ka tura wannan saƙon, daga wani layi, ma'ana SIM 1 ne ko SIM 2. To ana samun matsala, ko dai mantuwa take sa ko kuma wani rashin sani, in ka zo baka zaɓa ko kuma sai ka zaɓa akan layin da ba shi kai register Pi Network ba. To in ka tura akan layin da ba kai register ba, da shi kai register Pi Network ba, to ka tura bilhu, ma'ana ba shi da amfani. To abin da za ka yi, ka clicking akan question mark, sai ka zaɓi wani layi ne, SIM 1 ne ko SIM 2. Kai clicking ka zaɓa, misali in SIM 2 ne, sai ka clicking a SIM 2. Shikenan, kun ga yanzu saƙon namu zai tafi ne ta kan SIM 2. Sannan again kuma dangane da matsalar shi kansa application na message shine ana samun matsalar wani setting ya hargitse na message ɗin, wani lai mutum ya gano yadda zai gyara setting ɗin ba. To shine simple abin da zaka yi shine ka clear data ɗin application ɗin. Idan kuma still hakan ma yaƙi, sai ya zamana kamar nan kuka ga misalin, kuka lura ai message application ɗin guda biyu ne. Wannan shine na asalin wayar, wannan kuma ɗauko shi aka yi a Play Store. To idan na asalin wayar ka da shi kai gwada verify na lambar waya yake, to zaka iya trying ka shiga Play Store ma, ka shiga Play Store nan kai downloading wani application na message ka gwada da shi. Ina sa rai zai iya zama shi ma wannan mafita ce ga matsalar ƙin verify na lambar waya. Idan duk wani abubuwan da muka lissafa ka yi clear data, ka goge application ɗin, ka yi wannan, to zai iya kasancewa matsala a wayar take. To abin da zaka yi shine simple, ko dai ka zo ka ɗauki wannan lambar da zaka tura wannan code ɗin 3666. Idan ka ɗauki lambar, zaka iya kwafarta a littafi, sai ka tafi in kana da keypad ɗan ƙaramar waya, sai ka tafi kamar zaka tura saƙo, zaka tura wa ita wannan lambar wannan saƙon. Mun gane kenan, tura saƙo ba mu da matsalarsa. Idan ka rubuta lamba a takarda ko ma a menene, sai ka tafi kan message ɗinka na keypad ɗinka inda kake tura saƙo. To wannan lamba ita za ta zama a matsayin recipient, ma'ana wanda zai karɓi saƙon, kamar yadda muka saba normal tura message a ƙaramar waya. In Allah yadda, in dai matsalar daga waya take, to kana yi da keypad, in Allah da ka wuce, ka tsallake wannan matsalar. Idan ma ba a keypad za ka yi ba, za ka yi da Android ne, to sai ka tafi ka wannan procedure, ka ɗauki lambar da code ɗin sai ka rubuta shi, amma ba sai ka fara shigowa nan, saboda code ɗin wani bin yana caccanzawa. Sai ka fara shigowa ka ga wani code suka baka, sai ka ɗauki code ɗinka, sai ka shiga kan message application ɗinka na kan Android, sai ka tura wannan saƙon kamar yadda kake tura normal mutum saƙo. To wannan ita ma mafita ce. Sannan kuma sai mafita ta gaba, in muka lura nan wajen inda suka sa USA, ba wai lambar USA kawai za mu iya turawa ba, za ka iya turawa United Kingdom, Israel, Belgium da Australia. To za ka iya zaɓar wata ƙasar ma ka canza.
Waɗannan su ne jeren giyar abubuwan da bincikenmu ya nuna mana wanda su suke da ruwa da tsaki wajen haddasa ƙin yin verifying na lambar wayar mutum a Pi Network. Sai dai in ka bi wannan matakan kuma ba a ci nasara ba, to abu ɗaya ne, ko na ce mafita ɗaya ce, ko zaɓi ɗaya ne ya rage maka. Zaɓin ba komai ne face kai contacting, ka nemi Pi support team na Pi Network ɗinka, ka nemi su canza maka lambar wayar da kai rijistar Pi Network da shi. Wannan shine mafita ta ƙarshe da ta rage mana, ko na ce zaɓi na ƙarshe. Sannan a baya ma mun yi magana ga wanda idan suka duba suka ga code ɗinsu ba daidai ba ne, country code ɗinsu ba daidai ba ne, ko kuma a wajen sanya lambar waya sun yi kuskure, to su ma za su yi contacting na Pi support team su gyara musu code ɗin ko su gyara musu wani abu da ya danganci lambar wayar. Wannan shi
Ina fata idan wannan bidiyo ya zama mafita gare ka na cimma nasara
Fita daga matsalar da kake kai na verify na lambar waya, za ka sanar da mu a bidiyo na gaba domin samu ƙwarin gwiwa daga gare ku. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kar a manta da danna subscribing tare da turawa 'yan uwa pioneers wanda suke da matsala irin taka domin su ma su samu solution game da matsalar da suke ciki. Za ku iya samun link ɗin bidiyon da kuma wanda ma sai gabata a description na kasan bidiyon nan ko kuma comment section. Mun gode, Allah saka da alkhairi. See you in our next video. Bye.